Ba zai ɗauko. So, salamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuke gani, wannan saƙo ne na shi mai girma gwamna ya ce a kawo wannan baiwa Allah, musamman irin halin da ake ciki na yanayin rayuwa a wannan lokaci. Ita wannan baiwa Allah tana da 'ya'ya guda huɗu kuma du mata ne ga su nan. Sannan kuma cikin ikon Allah, tana da larura kuma wacce take ta ƙafa, sannan kuma mijinta ma ya rasu. To shi yasa shi mai girma gwamna ya ce a zo a kawo miki wannan, kuma in Allah ya yarda, su nawa ne? Su huɗu ne ko? Kuma du mata ne. In Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari ɗin a saka su a makaranta da yardar Allah. Da yardar Allah za a saka su a makaranta. Alhaji ɗan ɗauko gani sai a bata ko gashi. Mai girma gwamna ya ce a baki matso, kin gani shinkafa ce da kuma da masara ya ce a kawo miki gabaki ɗaya.
Yawwa, sai ki godiya.
To masha Allah.
Eh, ki kawai.
Ni na gode sosai, Allah saka da alheri.
Masha Allah.
Allah ƙara yawa.
Amin, amin.
Mun gode.
To masha Allah.
Muna addu'a sosai dare da rana.
Yawwa, cikin 'ya'yan nata dai ga biyu amma biyu ba sa nan.
Biyu ba sa nan.
Ba komai.
Muna godiya sosai.
Yawwa, yawwa.
Mun gode.
To masha Allah. To sai an jima.
Na gode.
Oh, ga ɗayan ma ko? To sannun ki, ya sunan ki?
Wannan Isan.
Ihsan ko? To Allah ya musu albarka.
Ɗaya ce tana bacci.
To a ba komai tunda bacci take. Ba komai. Masha Allah.
Mun gode. Muna.